يدعوكم.
Ranar da zai kira ku, fatastajibuna, ranar da zai kira ku za ku amshi kiransa, bihamdihi, da umarninsa.
وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Kuma a ran nan za ku yi wato zaton cewa zaman ku duk gaba ɗaya a lokaci ne kankani. Wane ne zai tuna mana can fi suratul muminun? Kam labistum fil ardi adada sinin?
عدد السنين.
Qalu labisna yawman aw ba'da yawm.
يوما أو بعض يوم. فاسأل الآن.
Wani wuri illa bistum illa ashara ko a suratu Taha.
نعم. إن لبثتم إلا 10.
Yatakhaf aha.
أمثلهم طريقة إن لبثتم.
Illa ashara, illa bistum illa yawma. To kaga wani ya ce ai kwana 10 aka yi, wani ce a'a ai yini guda ne aka yi. Alhali kuwa zaman da suka yi a kabari komai daɗewanta in an gwada da zaman su nan gaba wadda za ta faru, ai bai wuce kwana 10 ɗin ko kuma kwana wato ko kwana ɗaya ɗin ba, inda an gwada da zaman su na lahira na dindindin ɗin nan. Aka ce a nan Ibnu Jarir Tabari ya kawo wata kissa na hadisin nan na Bukhari da Muslim. Allah Ubangiji sai ya dawo da mutuwa, ya zo da mutuwa a tsaida shi tsakanin aljanna da uta. Mazauna cikin uta suna gani ga rago, an zo da mutuwa a siffar rago. Mazauna aljanna suna kallon rago, ga rago yana nan yana tsaye. Sai a ce kun san wannan? Su ce mun sani ya Ubangiji, mutuwa ne. Duk an ba su wannan ilimi na abun nan na darura. Kowa an ba shi ilman daruriyan, ya shaida da shi wannan ragon shine mutuwa. Ma'abota aljanna su ce wannan rago shine mutuwa, na uta su ce eh wannan rago shine mutuwa, sai a yanka shi. Idan an yanke ko kuma an yanke shi, a nan me zai faru? A ce ya ahlan nar khuludun bila maut, ko kuma khuludun fala mauta ba'dahu. Mutanen aljanna ma khuludun bila maut ko khuludun fala mauta ba'dahu. To a lokacin wannan faɗin wannan abu, hakika ga mazauna cikin aljanna ba abin da ya fi shi daɗi. An tabbatar musu sun dawwama kenan cikin wannan ni'imar da suke cikinta. Wannan kalma ko wannan labari ba abin da ya fi shi muni da rashin daɗi ga kafirai waɗanda suke cikin wuta, domin ya tabbatar musu shi ke dan ba za su huta ba daga azabar da suke ciki. Ko da akwai mutuwa ma watakila su mutu su huta, amma babu mutuwa, shi kenan mutuwan ma ya mutu. Yawa.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Anan Allah Ubangiji yana so ya koya mana yadda muke mu'amala da juna. Wa qul ya Muhammad li ibadi, ga bayina wa'anda sun yi imani da ni kuma sun bi umarnina, yaqulu, su faɗi ga mutane, allati hiya ahsan, kalma mafi kyau, su yi wa mutane mu'amala wadda ta fi kyau, wato su riƙi mutane da lumana, kada su nuna wa mutane mummunan hali. Kowa ya zauna da tare da ɗan uwansa zaman kirki, zaman alfarma da soyayya.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Ni na san shaidan yakan jefa fitina a zukatansu har ya haddasa fitina a tsakaninsu. Saboda haka wato a gaya musu tun farko su yi hattara da shaidan, su nisance shi. In wani abu ya shiga ranka game da ɗan uwanka mumini, to kar ka yarda ka yi aiki da wannan, ka nemi gafara a wurin Allah, ka roƙe shi ya tsarkake zuciyarka, ya kankare wannan abu daga gare shi, daga zuciyarka.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Saboda hakika shi shaidan maƙiyi ne, abokin gaba ne ga mutum, wato ga ɗan adam. Saboda haka musamman ma musulmi, tunda shi kafiri ko da shike shaidan makiyinsa ne, shi bai san cewa shaidan makiyinsa ba, saboda haka ya gaskata shi ya bi shi.
Amma mumini hakika shaidan maƙiyin shi ne, abokin gaban shi ne. Saboda haka ya nisanci duk wani abu da ya zo gare ka ta hanyar shaidan. Saboda kun gani, shi addinin musulunci addini ne wanda ya wato ya mallaki jiki da zahiri da batini, jiki da zuciya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, wallazi nafsi biyadihi la yuslimu abdun hatta yuslima qalbuhu ولا يؤمن عبد حتى يأمن جاره بوائقه. Wato bawa'iqa zulmuhu wa ghushmuhu. Wato mutum baya musulunta sai dai idan zuciya ta musulunta. Sa'an nan kuma imani na mutum baya inganta sai dai idan makwabtanka sun kuɓuta daga sharrinka, daga zaluncinka da cutarka, ga baki ɗaya sun kuɓuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi ya ba da labarin musulunci wato nagari, me ya ce? Ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi shine mutumin da musulmi yan uwansa sun kubuce ma sharrin hannayen shi da kuma harshen shi. Da hannun shi ba zai aikata wani abu wanda yake da kwai cuta a cikinsa ga ɗan uwansa musulmi ba. Harshen shi baya faɗin mummunan magana, baƙar magana, giba, annamimanci, ƙarya, zamba, fitina, duk wa'annan zai nisance su, ba zai zo kusa da su ba. Ta haka musulmi zai zama musulmi. Da yawa cikinmu muna gani tunda muna sallah, muna azumi, muna kaza, ba wani abu. Da kwai wani abu. Dole mutum ya kyautata halayen shi na baɗini. Sai ka kyautata su, komai naka zai yi kyau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a fili ya gaya mana cewa wato ala la tadkhulul janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum ufshu salama bainakum. Ku yada sallama a tsakaninku. Kamar yadda wato a nan manzo Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba, kowa da kowa ba shiga aljanna sai in yayi imani. Mun sani dai aljanna haramun ne ga kafirai, wanda yake bai yi imani ba ba shiga aljanna. To ku kanku ba za musulmi mumini ya zama mutumin kirki, kamar yadda yake shi ana kwatanta shi da itaciyar dabino. Itaciyar dabino komai nata yana da amfani, ‘ya'yanta suna da amfani, kabanta yana da amfani, ɓawonta yana da amfani, zuciyarta yana da amfani, komai nata ma yana da amfani, ko ba haka ba? Ginshikinta haka, zatinta yana da amfani. Haka mumini komai nasa yana da amfani. Kuma Allah Ubangiji ya gina mumini sabon gini, ya halicce shi sabon halitta, inda yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kowane mutum ana haifansa a bisa fitra na Ubangiji. Fitrat Allah, sibghat Allah, wa man ahsanu min Allah sibgha. Wato kowa ana halicce shi, ana halittansa bisa tsarin da Allah ya zaɓan masa, zaɓin da Allah ya zaɓan ma bayinsa yardaddu. Sai dai bi'a, environment, takan iya canza mutum, iyayensa sukan canza shi, ko ba haka ba? Fa abawahu yuhawidanihi, su maida shi ba yahude, iyaye su maida shi ba yahude in sun kasance Yahudawa ne, au yunassiranihi, su maida shi nasara in su kasance nasara ne, au yumajjisanihi, ko kuma su maida shi ba majuse mai bauta wuta in sun kasance haka. To saboda haka Ka gani, musulunci yana so mutum ya zama musulmi zahiran wa batinan, cikin duk harkokin da yake yi ya zama wato lami lafiyansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aza mana waɗannan ka'ido a rayuwa. Yana ce mana yana daga cikin haƙƙin musulmi kan ɗan uwansa musulmi, idan ya mutu ya bi jana'izarsa, in ya yi rashin lafiya ya ziyarce shi, in kuma ya kira shi cin abinci a gidansa ya yi ƙoƙari ya halarta, ko ma ba zai ci ba ya halarta, ko ba haka ba? Haka nan ya ce kuma idan an zalunce shi ya taimake shi har ya samu haƙƙin shi, wato nusratul mazlum yana daga cikin haƙƙi na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Haka nan kuma yana daga cikin wayannan abubuwa da suka aka Allah ya aza su a kanmu shine kamun nan idan musulmi ya wato tashmitul atis, in yayi watisa a ce ka yi masa mai Hausa suke cewa atishawa. In yayi atishawa to a nan sai ka ce masa eh yarhamukallah, ka nemo ka yi mishi addu'a Allah ya rahamce shi, shi kuma yi maka addu'a maimako Allah ya gafarta maka. Zuwa dai ƙarshe kuma in ka gan shi ka gaishe shi, wato da zarar ya yi maka gaisuwa kuma ka mayar masa wannan gaisuwa. To abubuwa da suna da yawa waɗannan daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake musulmi ya kula da su ga ɗan uwansa musulmi. Haka nan in kana kan doki ko mota, kai ne za ka gaida wanda yake tafiya da ƙafa. In kuma kana tafiya ƙasa, wanda yake zaune kai za ka gaishe shi. In kuna tafiya kuna da yawa, waɗannan kuma kaɗan, to kaɗan ɗin su za su gaida masu yawa. Wayannan abubuwa duk manzo Allah ya tsara su saboda ka gani mai dokin nan yana zuwa yannan yana tafiya, wa ya sanar da shi? Watakila ma da dokin sai afka mishi ya cuce shi, ya ce masa tun farko assalamu alaikum, ya kwantar mishi da hankalin shi. Haka mai tafiya ga mazauni shi ma ya ce masa wato assalamu alaikum, kana cikin aminci da gare ni, ba abin da zai shafe ka da gare ni sai alheri. Haka nan jama'a da yawa kuma da kaɗan suna tafiya, to da yake in jama'a da yawa ne sun yi mutum sallama, abin a zahiri ba zai yi kyau ba, watakila kaɗan ɗin su ya fi dacewa a bisa ladabi su gaida waɗanda sun fi su yawa. Wayannan laduba a cikin musulunci suna da muhimmanci, amma mu musulmi yawanci muna kula da kaɗan daga cikinsu, wasu ba za mu kula da su ba. To Allah ya taimake mu gara mu kula da su. Bismillah.
ربكم أعلم بكم.
Ubangijinku ya fi ku saninku, shi ya san ku, ya san abin da yake cikin zukatanku.
إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم.
In ya so ya yi muku jinƙai ya rahamce ku, in kuma bai so ba sai ya azabta ku, ya gwada muku ikonsa.
وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Kuma kai dai mun aiko ka zuwa gare su muballighi ne, mai tabligi, amma ba mu aiko ka kansu ka zama kai ne wakili gare su mai tilastawa ba. A'a, lasta alaihim bi musaitir, kai baka da iko a kansu, naka da shine ka kira su zuwa Allah. In sun amshi wannan kira to alhamdulillah.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض.
Ubangijinka shine ilimin shi kewaye, wato shine masanin duk abin da ya kasance a cikin sama da ƙasa.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Hakika mun fifita wasu annabawa bisa wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ko ba haka ba? Aha, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, zuwa da ƙarshe.
وآتينا داود.